Allah ya ce yanzu har abin mamaki ne abin mutane. Yanzu wannan ya kai ma a ce an sanya shi cikin abubuwan mamaki. An auhaina ila rajulin minhum, don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu. An anzirin nasa, kuma abin da muka ce mishi ka gargaɗi mutane. Wa bashirin ladina amanu, ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, akwai tanadi na alkhairi da Allah ya shirya musu. Allah ya ce yanzu wannan akwai abin mamaki a ciki. To daga cikin dalilan da suke ba ma annabawan ba da su bi su ba shine saboda su mutane ne kamar su. Saboda su mutane ne kamar su. Ai maitar su ta fito akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya. Wa kalu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin wa ɗaya daga cikin manyan mutanen waɗannan alƙaryu guda biyu ba, Makka ko Ta'if? Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin azimin min alqaryatayn. Me yasa ba a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if aka bashi manzancin ba? Ga su Abu Jahalin, ga su Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi, ga wani ga wani. To me yasa ba a bayar ba? Ina dama haushi suke ji don ba su aka ba ba. Haka shi kuma Allah yake. Haka Allah yake. Eh, haka Allah yake. A'lamu haisu yaj'al risalata. Shi yake duba inda zai sa manzancinsa, shi yake duba inda zai sa falalarsa ya saka. Eh, to ya raka yi? Ai shine ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ce to su ne suke raba rahamar Allah? Ba su ba ne. Kuɗin ƙasa dai za ku zauna ku kasa yadda kuke so, amma wallahi rahamar Allah ba yadda za ku yi da ita. Ba yadda za ku yi da ita. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ce su ne suke kasa rahamar Ubangiji. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce mu muka kasa musu hanyar rayuwarsu a tsakaninsu, hanyar abincinsu. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ce muka daga darajar sashi akan sashi. Liyattaki da ba'dahum ba'dan sukuriya, don sashi su riƙi lebura daga sashi. Wani sana'arsa wankin mota, in motar ka ta yi ƙura ka kai mishi ya wanke. Wani sana'arsa sauke siminti ko fulawa, ɗan dako ne. Idan an kawo tirelan siminti su sauke, in an kawo tirelan fulawa su sauke. Haka tsarin Allah yake, ba don shi walakantacce ba ne ya sa Allah ya mishi haka. Kai kuma da ka samu damar ba don kai ɗin wani kayan gabar ba ne aka maka haka. Shi yasa duk wanda kaga ya samu ni'ima, ya samu dama a rayuwa yana walakanta mutane, bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Wani da kake kallon su haka a zazzaune a cikin anguwa da sauransu da sauransu nan, wallahi shekarun baya kyautan mota yake yi. Haka ne. Saboda ka in dama ce take sa zaka walakanta jama'a, lokaci na nan, lokaci na jiranka, lokaci na jiranka. Duk wanda kaga yana walakanta mutane saboda yana da babban matsayi, wallahi bakon rayuwar duniya ne. Bakon rayuwar duniya ne. Allah shi ke gudanar da komai. Na hannu kasamna bainakum ma'ishatakum fil hayatid duniya. Sai ka samu a tsakaninku a ɗakin mahaifiyarku kai ne ka haddace Qur'ani.
Kana da yayu, kana da ƙanni, kana jin kafi su ƙwaƙwalwa ne? A'a, baiwa ce da Allah ya maka. Wani idan an zo haddan da ƙyar zai haddace aya 3, wani sai ya haddace shafi 5 a rana ɗaya. To kar wannan ya sa kai kuma ka walakanta wani. To duka wadda suka yi faɗa da annabawan nan, dalilin da ya sa suke walakanta annabawan da mabiyansu, saboda suna musu kallon su ba kowa ba ne. Jama'a mun fahimta? Awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yanzu abin mamaki ne? Ma'ana yanzu kwa yi mamaki na wa'azin da ya zo muku daga Ubangijinku ta hannun wani mutum a cikinku, liyunzirakum, kuma yana gargaɗinku ne, an bashi wannan aiken ne liyunzirakum don ya gargaɗe ku, walitattaku don ku zan masu takawa, masu bin dokokin Allah, masu tsoron Allah, wala allakum turhamun, kuma don a jikanku. Yace yanzu wannan har abin mamaki? Ba abin mamaki ba ne. To sai Allah ya ce,
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا
Allah kenan. Shi kuma ya iya maganin kowa. Amin.
إنهم كانوا قوما عمين.
Fakadzabuhu, Allah ce suka karyata annabi Nuhu. Fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu. Idan baka hana ɗanka ɗauke-ɗauke ba, ka isa ka hana a sa an kawo wa ɗanka? Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da annabi Nuhu akan imani, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, wa agraqana allazina kazzabu bi ayatina, muka nitsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin. Allah ce saboda sun kasance makafi. Ai makafi, makaho wadda ba addini shine makaho. Makaho wadda bai bi Allah ba shine makaho. Allah ce sai muka nutsar da su. Ƙarshe dai annabi Nuhu, ‘yan uwa, tun ana maganan faɗi in faɗa, sai da aka kai matakin ƙarshe suka zo suka ja kunnensa kawai da suka shi. Ƙalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Ƙalu suka ce la illam tantahi ya Nuhu, idan baka hannu ba, wannan wa'azin yanzu ba maganan faɗa in faɗa ba ne kawai, a daina shi, a daina shi. To shi kuma Allah daga ran da aka ɗauki wannan matakin, to kuma Allah zai shigo.